Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To a ci gaba da karatuttukan mu akan magana akan ibdalin sihir. A dama mun yi magana ga duk lokacin da muka waiwayo kan wani sihiri ko kan wani abu, to insha Allah sai mun yi bayani dogo gamsasshen bayani akan abun. To alhamdulillah, insha Allah wannan sirri da muka zo muku da shi na ibdalin sihir, to mun yi magana akan na ci da nama wanda ake yi kamar tsire, kuma mun kawo baƙin ibdalin sihir na kore jifa da buƙaƙen aljanu, wadda shi kuma ake amfani da shi da nama na gidan Maulana Sheikh Jibrima, mun kawo muku wannan. To insha Allah ga kuma bayanin yadda ake yin ƙala tara, ita kuma na karya sihiri da tsafi da kambun baka da kuma kashe sauro ko ƙuda wadda zai dame ka, ko menene ya hau jikinka, inda wadda zai dame ka ne zai karye. Idan maƙiyi ya zo da niyyar ya dake ka ko ya kawo hannu ya ɗora a kanka, nan take za a lanƙwasa hannun. Idan wani mutum ne ya ɗaga hannu ya mare ka, ya bar amfani da hannun kenan har abadan abidina. Idan wani mutum ya riƙe ka don ya ci zarafinka ko don ya tafi da kai ko don ya ɗauke ka ko don ya kama ka da niyyar cin mutunci, nan take za a ɗaga shi sama a narka shi da ƙasa. Kai wannan sirri sirri ne da Allah yake kare mutum daga sharrika, ko da sharrin Fir'auna dubu ne, Allah zai kare ka daga dukkanin sharrukan masu sharri ko masu ƙulla maka wani abu. To insha Allah shi wannan sirri kamar yadda kuka gan shi, ƙala tara ne ake rubuta, ƙafa tara tara sau tara. Wanda yake so ya karya sihirin da duk yake jikin shi insha Allah cikin kwana 9, to da Allah ga wannan sirri mun bayar da shi, ya zo ya yi ko ya gwada. Ina waɗanda suke magana akan sun yi ibadalin sihir, sun yi ibadalin sihir ba su dace ba, to ga ibadalin sihir na karya sihiri da tsafi da dukkanin surkulle. Kamar yadda kuka gani, ana samun allo a rubuta ƙala tara, ƙafa tara tara sau tara. Idan an gama insha Allah ana samun ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Bayan an samu ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, ana samun makasha. Ana samun, bayan an samu makasha, za a samu ƙaƙakai ka fito. In an samu wannan, za a ɗan samu dayi kaɗan. In an same su za a haɗa a daka. In an daka su, to waɗannan mahaɗai insha Allah an rubuta shi za a zuba a gida ɗai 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 ɗai. In an zuba a cikin gida ɗai ɗai, za a samu yankan nama guda tara a wanke su. Idan aka wanke su, kowane rubutu guda ɗaya za a jefa yankan nama ɗaya a dafa da shi. Idan aka dafa ya dafu sosai, to sai a samu wani gora sai a zuba naman, sai a cinye, a ce maƙiyana ba dai ni ba, ko miyagu mayu ba dai ni ba, ba dai nama na ba, ba dai naman 'ya'yana ba. Sai mutum ya cinye naman nan yanka tara a lokaci guda ɗaya. Shi kuma wannan rubutu kullum zai sha guda ɗaya ya shafe jikinsa da shi, zai sa wannan mahaɗai. Za a iya sa zuma ko suga a ciki har zuwa dai kwana 9. To in Allah da wanda duk harkokinsa suka rufe, abubuwa suka yi masa ɗif, ya samu matsalolin rayuwa, kuɗi baya shigowa, kuɗi na lalacewa a hannunsa, ga rashin lafiya, yawan ciwon kai, zazzaɓi, kasala, mafarkai marasa amfani ko shanyewar jiki ko wani abu dai da ya shafi damuwa ta lafiya ko ta jiki. To in Allah yadda kafin kwana 9, ko a gadon asibiti mutum yake, in dai sihiri ne ko cutar da ba a san kanta ba, ko rikicewar jiki ko wani matsala ko wata ajiya a jiki ko a baya ko a wani guri, to in Allah da za a samu sauƙi, za a warke har abada, za a tayi tangarrau a ci gaba da al'amura insha Allah cikin yardar Allah. To sannan wanda ba wanka zai yi da shi ko ya sha ba, to yana iya wanka da shi gaba ɗaya, ya zama in ba sha zai yi ba mutum ya wanka da su, an haɗa wannan mahaɗai. Amma naman da ya zama wajibi ne mutum ya cinye naman ya bi jikinsa. To in Allah da in aka jeho wani abu na surkulla ko na jifa ko na turan iska, yadda ka san a jefa auduga ne akan dutse insha Allahu. To haka kuma wadda ba zai shan ba yana iya haɗa sabulu da shi, ko dai a sha ko a yi wanka ko a haɗa sabulu. Wadda zai yi sabulu, nama yanka taran ɗanyun nan gaba ɗaya za a haɗe cikin sabulun, a dake a kirɓa ne a dinga wanka da sabulun. To shi kuma wannan na samun miliyoyin kuɗaɗe ne da samun in dai an rufe harkokinka. To in Allah da kuma in harkar ta buɗe, za ka ga waɗanda Allah ya jarraba da wani nahisin aure ko wani jifa ko wani maƙalewar tauraro ko maƙalewar iska waɗanda suke damun mutum suke ɓata masa aiki. To.
Da Allah a yi wanka da sabulun iya kwana 9 kawai, za ka yi mamakin dukiyar da za ka samu da lafiyar da za a samu na jiki. Don neman ƙarin bayani za a iya kiran mu a 081 300 10609. Mai magana Alaramma, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Ko a kira a 080 34 31 21 38. Da Allah mu taimaki dukkanin 'yan uwanmu da masoyanmu da almajirai da mawadata da talakawa da kowa da wannan sirri, wanda duk aka san yana da wannan damuwa, da Allah a tura masa, ko a wannan ƙasa ko a Afirka ko a Turai ko a Euro ko a cikin Larabawa. Sirri ne wanda zai taimaka ma al'umma, maza da mata, zawarawa, musamman matan da suka rasa mazajen aure, ko matan da iska suke damu suka hana su aure, ko masu matsalolin farfadiya ko jifa ko rufewar tauraro, ko masu arzikin da suka karye sanadiyar jifa da yayyafe-yayyafe na gurin zama. To insha Allah wannan sirri za a samu lafiya a kansa, ko mai matsalar farfadiya ko mai matsala ko matsalar paralysis, ko ma dai wani irin abu ne da ya shafi damuwa ko cuta. To da Allah a gwada wannan sirri mai ƙarfi mai albarka. Mai magana ɗan ƙaramin almajirin ku Alaramma, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Kuma ga waɗanda ya zamana suna da tsofaffin sirrikan da muka sa a baya, to da Allah ko ta private a dinga tura mana su don mu maimaita, don gidajen suna rufe, domin akwai wasu mutane da muke so mu tantance wanda ba mu buƙatuwar zama da su domin yanayin miyagun halayyoyinsu, ko in ce kwata-kwata zaman su bai dace da mu ba. To da Allah ko ta private a dinga bin mu ana dawo mana da tsofaffin sirrikan nan one by one. Shi ma sadakatar jariya ne, wanda kuma ya ga yana da wasu group group sai a dinga turawa domin sauran 'yan uwa su amfana. Ya mu ba mu duk wanda ka ga ba mu ba sirrin mu ba, wanda baya so ne, amma wanda duk aka ga masoyin mu ne a ko ina yake mun bashi. Kuma ba sai mutum ya nemi izini ya kira akan wai zai yi izini ba, kawai izini shine kai mana addu'a. Addu'ar ku kawai muke buƙata. To sannan waɗanda kuma suke neman tallafi ko tambaya akan wani abu da ba za su iya ba, to insha Allah suna iya kira domin mu ga gudunmuwar da za mu iya ba su. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara.